Akwai malamai da yawa da suka, musamman 'yan zamani, akwai wanda yi wa littafin nan ta haƙiƙi, Musnad Ahmad dan Hanbali, ana kiransa Shu'aib al-Arnaut. To wannan Shu'aib al-Arnaut da shi dan uwansa Abdul Qadir, da ya zo kan wannan hadisi na cewa hadisin nan Annabi sun yana kada hannunsa, to sai ya ce ai wannan hadisin bai inganta ba. Me yasa bai inganta ba? Saboda akwai wani murawi a ciki wanda shi wannan rawun ɗaya daga cikin mazajen Musulmi ne, an gane ko, ana kiransa Za'ida. Sai ce ai wannan hadisin bai inganta ba saboda Za'ida kaza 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 da sauransu. To Albani, an gane ko, shi kuma sai ce a to ai wannan hadisi, musamman ya ga wasu 'yan yara da suka fara wato tahqiqin hadisi kwana-kwanan nan, ma'ana yana raddi ga shi Shu'aib al-Arnaut, yace to babu shakka hadisin nan ya inganta, babu wata magana kai. To anan muna bayan Albani, an gane ko, da awwal marra kenan ko da ke ai ba ma yau bane, can baya ma mun sha faɗa. Dan yana da kyau ma a dinga fahimtar wasu abubuwa da kyau makamanta irin wannan. Dan wani yanzu ko cewar mun muna bayan Albani nan, wani zai iya ɗauka cewar to kaga yau da yake ya bi ra'ayin mazhaba ko ba haka bane ba. Dama me ya kai mu rigima da Albani ne? Ai rigimar mu da shi shine a samu hafizai su yi aikin su, kai kuma ka zo dan kwana kwanan nan ka ce kai baka yadda ba. To sai gashi Albani yayi irin abin da muka yi, an gane ko, a cikin silsilarsa ta sahiha hadisi na 380, Albani da ya zo sai wa Shu'aibul Arnaud raddi tare da Gumari, Gumari fa namu wanda ya Masaliku Dilala, sai yi musu raddi. Shi Gumari a cikin littafinsa Alhidaya fi Takhrij Hadis Albidaya, shi ma ya kawo sai wato ya rushe hadisin nan nasa, ya rushe wannan hadisin. To amma Albani sai tashi ya musu raddi baki ɗaya, kuma raddin Albani babu shakka ya tsaya daidai. Ana ji ko? Abin da yasa Albani abin da yake cewa wannan hadisi na cewa yuharriku ha ya du'u biha, wanda shine dalilin kada hannu a cikin sallah, yace Ibn Khuzaima ya inganta shi, Ibn Hibban ya inganta shi, Ibn al-Jarud ya inganta shi, Ibn al-Mulaqqin malamin Ibn Hajar ya inganta shi, Nawawi ya inganta shi, Ibn al-Qayyim ya inganta, Ibn Hajar al-Asqalani ya inganta shi. Yace to duk waɗannan hafizan su inganta, sanawa samu wasu ƴan zamani, in ji Albani ba, su ce ba su yarda da inganta wanda wannan yi ba. Yace to babu shakka akwai ma. To kaga dama ai mu mahallin nakadin mu ga Albani kenan, shi sa a yau muka yi daidai Albani. Ina fatan gani abinda Albani faɗa wannan gaskiya ne, kuma muna tare da shi babu shakka. Yau sadaka sunna ce kuma tabbatacciya, kada hannu a cikin sallah. Shi sa mu a mai lawali a cikin Murta Halil, ai kaga ba ruwansa da kallon irin wayannan abubuwan. Me yace? Sai ce wa aqduhu yumnahu fi tashahhudi salas madan as-sababata wal ibhama. Sai ce wa taharikuha da'iman, taharikuha da'iman, ka mika sababa wal ibhama. Saboda kaga akwai azu da aka ce ya mika sababa ko, to me lawali ce wal ibham, ita ma ibhama yadda aka mika sababa haka za a mika ta. Sai ta kuma taharikuha da'iman, a ta motsa ita sababa din da'iman. Me ma'ana da'iman? Ba zancen ai yanzu na gama karatun tayya, ba zancen finish ko na malami na malam Labaran Madabu, Allah ƙara masa lafiya. Wai ina na kadi ga masu kasan wai ana tayya, wai ana tayya, ana sai ga mutum ya haka, to wai saka wai ma na wannan abin wai finish, to wai saka. Shi sa mai lawali ce da'iman wa tarihuha da'iman, ba zancen ai an gama tayya ko ba zikirai ake tayi da yawa ba, an gane ko, har lokacin da za ka yi sallama, to lokacin za ka gama kada hannunka. Ina fatan gane. To wannan shine